Alhamdulillahi ala kulli hali. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, mai gidana, abokina, yayana. Kun san haka ake son aure ya zama ko? To alhamdulillah. Dukkan sauran jama'a, musamman wayanda muka zo da su daga gidajen gwamnati, shehinai daga jiha daban-daban da ƙasa daban-daban, da sarakuna, da dukkan sauran malamai, da 'ya'yanmu shugabannin gobe, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala da ya bar mana rayuwarmu muka tsinci kanmu a wannan wata mai tarin albarka, watan da aka haifi fiyayyen halitta, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ɗora mu akan tafarki da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi domin mu samu tsira a nan duniya, mu samu tsira ranar gobe kiyama. ‘Ya'yanmu matasa, zan yi amfani da wannan dama na wannan rana in ƙara jan hankalinmu akan neman ilimi na addinin Musulunci, ilimi na duniya, ilimi na sana'o'i, domin da waɗannan abubuwa shine zai tabbatar mana da cewa ta yaya za mu bauta wa Allah subhanahu wata'ala, ta yaya za mu taimaki addinin Musulunci da musulmai, ta yaya za mu shigo waɗansu shigo cikin addinin Musulunci. Shine ta hanyar da ya dace, sanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, da aikata shi a aikatance, wajen kyautatawa, wajen kyautata ɗabi'unmu da dukkan abin da ya dace. Domin kuwa annabinmu kowa ya sani shi ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Sannan abin da ya umarce mu da cewa kenan, duk wanda yake son shi da duk wanda zai yi abin da ya zo da shi, to lallai ya kamata ya kasance yana da irin wa'innan ɗabi'u. Mu kyautata ma kayukanmu, mu kyautata wa addininmu, mu kyautata wa maƙwabtanmu, mu san haƙƙin matanmu da 'ya'yayenmu, mu sa 'ya'yayenmu a makaranta, musamman da 'ya'ya mata, domin su ne iyayen gobe. Su suke haifuwan shugabanni, su suke haifuwan malamai, su suke haifuwan sarakuna, su suke haifuwan dukkan wani mutum da za a kira shi mutum a duniya. Idan ba mu ba da ilimi wa 'ya'ya mata ba, yaya za su yi su tarbiyyantar da mu, mu zama abin da muke so mu zama? 'Ya'yanmu matasa, mu kasance masu biyayya wa shugabanni da yi musu addu'a, domin kamar yadda yayana ya faɗa, shi shugaba idan baka masa addu'a ba, kai masa addu'an alatsi ne, to kamar ka ce kaftin ne na jirgi, Allah ya sa ya faɗi bayan kana ciki, shin za ka tsira? To lalle ne wajibi mu yi musu addu'a domin su kasance masu tausayinmu, domin samun yadda za mu samu ingancin rayuwa. ‘Yan uwan matasa, mun sani mun samu kanmu a cikin wani hali. Ya kamata mu zauna a wannan wata mai albarka, mu kasance masu yawaita istighfari da salatin Annabi da yin hailala, domin Allah ya yi mana mafita a wannan ƙasarmu Najeriya, musamman da jihar mu Bauchi, da zaman lafiya a ƙasarmu. Ba mu da wata ƙasa da ta kai Najeriya, ba mu da wata ƙasa da za ta karɓe mu duk yawan mu yadda muke da yawa. Yanzu mu kalli yadda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye mu a wannan wajen. Ko mu kaɗai a nan kawai aka ce in babu zaman lafiya, ina za ta ɗauke mu? Babu jihar da za ta ɗauke mu. Domin haka zaman lafiya ita ce daɗin rayuwar duniya. In ba zaman lafiya Babu zaman daɗi a duniya. Mu sa idanu a kan 'ya'yanmu mata saboda lalatattun mutane. Mu kasance masu wa'azuzzuna da nasiha wa mutane a angoyinmu da maƙwabtanmu, domin mummunan ɗabi'a da yake shigowa na lalata 'ya'ya mata ƙanana inda ba su kai ko'ina ba. Mu ji tsoron Allah, 'ya'yanmu maza, ka kyautata wa ɗanka da ba ma ɗanka ba, ka kyautata ma 'yarka da ba ba 'yarka ba. Mu dinga yawaita nasiha, mu dinga kawo Allah, mu dinga kawo tsoron Allah a cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci shugabanninmu, ya albarkaci mazajenmu, ya albarkaci kasuwancinmu, ya albarkaci kwamitinmu, ya albarkaci 'ya'yayenmu, ya albarkaci dukkan ƙasanmu Najeriya da ƙasashen musulmi, ya fidda mu daga dukkan fitinun da muke ciki. Ya Allah, mun tuba da dukkan laifuffukan da muka yi maka, wanda muka sani da wanda mu sani ba. Ina roƙonku da mu karanta Fatiha da Amanar Rasulu da tawassali da shi. Ya Rabbi samawati wal ard, Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa, boyayyu, bayyanannu, da wanda ka sanar da mu da wanda baka sanar da mu ba. Ya Allah, muna tawassali da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا صراط المستقيم، يا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا أحد يا واحد يا صمد، يا لم يلد ولم يولد، يا رب السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا أكرم الأكرمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To, kun san irin wannan jawabi mai fita daga zuciya ya shiga zuciya sai daga bakin 'yar ɗariƙa. Wanda Maulana Sheikh ya dafa kanta, ya yi mata tofi, ya yi mata addu'a. Allah ya kare ki, Allah ya ja kwana, Allah ya inganta iyalai, Allah ya ƙara irin wannan alheri. Mai girma gwamna, mu dama mun san irin matar da kake aure.
Mun san irin tararraki da take kiranmu na alheri, mun san abubuwa da yawa da take yi na alheri, wasu ma sai dai kawai a yi shiru, amma alal haƙiƙa tsayayya ce, kuma al'umma yanzu sun shaida malama ce. Dukkan makaman da aka bata na Alƙur'ani da shauransu, kun san ba wai haka kawai ba ne, ta taka matakan ne har ta kai lokacin da za a mata wannan naɗi. Ba tare da dogon jawabi ba, za mu gayyace mai gayya.